Na yi maganar kyauta sai na tuno Sa'idu bin Al'asi, sahabin Rasulillahi ne, masoyin manzan Allah ne, cikakke ne gaban Rasulillahi, wanda kawai ya kamata a yi koyi da shi. Wata rana wani mutum da matarsa ko abinci babu a gida, an rasa yadda za a yi, sai mata ce masa, ka je ka samu Sa'idu mana. Ice kai, ina tsoron yadda mutunci na. Ita ce masa, ka je, almajirin annabi ne, a gurinsu ba a yadda mutunci. Ice to, ya zo wajen Sa'idu bin La'as, yana zaune har an sallah kowa ya watse, ya ƙi ya tafi. Sai Sa'idu bin La'as ya dube shi ya ce, to kowa i watse. Sai ce, ka bar kana son magana. Ya shiru. Ice to a kashe fitilar masallaci, kaga baka gani na, ba na ganin ka, faɗi me ya dame ka. Ya ce ko abinci ne babu a gidana. Ya ce ba komai, ka je gobe ka haɗu da wani bawana, za ka ji me za a yi. Ya ce da matarsa, kin sa na zubar da mutunci na, inda kuɗi zai bani da ya dankan, wataƙila alkama da gari zai bani, shi sa ya ce min nemi wani. Da safiya ina zuwa wajen wanan, wanan ya ce sarki ya ce ka turo masu ɗiban abin da za a baka. Abin da ice, ni ba ni da kowa balle in tura je je ya karɓo. Ya zo ya gaya masa, sai shi Sa'id bin Al'asi ya sa yara guda uku aka ɗora musu bahun kaya a kansa, suka je suka kai masa gida. Da ya kai masa gida aka dubuɗa, sai ga kowane buhu an cika shi da dirhami da dinare ne. Wannan ya rasa yana kuka, ya ce ku koma ku gaya wa sarki na gode. Suka ce ai sarki Sa'idu bin Al'asi ya ce in gaya maka in annabi ya kyauta baya zobe, da mu yaran da dukiyar gaba ɗaya ya baka don Muhammadin Rasulullah.